To, ni kuma a nan gurin zan dakata, amma fa idan ana gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje, Prof, mai tambaya ta farko addu'a take nema saboda halin da ta shiga. Sai kuma mai tambaya ta biyu, matar aure ce tare da mijinta, yana mata duk abin da take buƙata, amma baya neman ta akan shimfiɗarsa har tsawon shekara 3. Duk wani abin da ta yi masa na kyautatawa kuma sai ya ce da ita ba za ta shiga aljanna ba. To ba za ta shiga aljanna ba. To wannan sai ya tada mata hankali, shine ta yi wannan tambaya.
To ni sai na fahimci akwai tanaqud wajen wannan tambayar. Ta ce yana mata duk abin da take so, amma kuma gashi baya biya mata buƙatar ta shimfiɗa, sannan kuma kalmominsa ba su da daɗi a kunnenta, kuma duk da haka nan yana mata duk abin da take so. To ni ban san me take so ba. To amma dai ala kulli halin aljanna dai ta Allah ce, ba wanda zai iya ba wani kayan Allah sai shi Allah din. Ba wanda zai iya hana ki ki shiga aljanna sai ke kanki, idan kin ƙi yin aikin da zai shigar da ke aljanna. Sannan kuma wannan yanayi da kika tsinci kanki a ciki, musulunci babu zalunci a cikinsa. Idan kina da zuri'a tare da shi, ki yi haƙuri ki ci gaba da zama tare da shi saboda ainihin kulawa da yaranki. Domin zaɓin guda biyu ne. Idan kin kasa jurewa, ba wani zaɓi da ya rage, ko dai ki ci gaba da zama a haka, ko kuma ki rabu da shi. In kin rabu da shi, makomar 'ya'yanki kuma akwai matsala. Kuma Alƙur'ani yana ce mana, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير.
To kun ga Allah ta'ala ya faɗa, idan mace ta ga take-taken mijinta akwai alamar so yake ma ya rabu da ita, so yake ya juya mata baya, al'amura sun canja daga yanda ta san shi, to babu laifi tsakanin su tsaya su yi sulhu. Wane, in dan magana shiga ɗaki ni na yafe maka, ka bar ni in zauna in ci gaba da kulawa da ‘ya'yana zuwa ƙarshen rayuwata, so nake in mutu a gidan aure. Shikenan ki tsaya ki ci gaba da kiwo. Kin ga ke kin rasa wani abu daga cikin abin da ke so, shi ma ya rasa wani abu daga cikin abin da yake so. Abin da yake so ya rabu da ke, ke kuma kina buƙatar mijinki ya kasance da ke a ɗaki. To ke kin haƙura da wannan kasancewa ɗakin, shi kuma ya ajiye makamansa, kowa ya ɗan amfana kuma ya cutu. To muna fata Allah subhanahu wataala ya zanna da mu lafiya.
Na'am, mai tambaya ta gaba tana tambaya ne akan hukuncin wulaƙanta 'ya'yan kishiya da kuma satan kuɗin cefane da kuma haddasa fitina a cikin gida. Ita abin da take so a mata bayani akai.
To wannan ina ga tana tambaya ne kurin dan ta ji amsa da za ta fito daga bakin wanda zai amsa fatawarta. Amma na tabbata ita ma ta san amsar. Saboda wulaƙanta 'ya'yan kishiya, me laifin 'ya'yan kishiya? Me suka yi miki? Ba su da laifin komai. Kin yi zalunci in kin yi haka. Kaga ba wanda ta san, ba wanda bata san cewa hukunta wanda bai yi laifi ba zalunci ne. Sannan haddasa fitina, ba wanda zai ce haddasa fitina abu ne mai kyau ko kuma halal ne a musulunci. Duk wanda yake haddasa fitina, hadisi ma ya gwada Allah ya la'ance shi. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadhaha. Wanda duk yake tada fitina yana jefa kansa da cikin fadawa cikin la'anar Ubangiji. Kuma malam ya gama mana karatu. Wato ni kullum ina son in an zauna an yi karatu mu tsaya mu nutsu. Yanzu dan Allah wannan bayanin da malam ya mana ya nuna mana hoton gidan manzon Allah, ya nuna mana irin zamantakewar da ake yi. Aisha ummul mu'minina tana son in za a sha ruwa a kofi Ko a wani mazubi, daidai ina ne manzon Allah ya sa bakinsa, shi ma yana duba daidai ina ne ta sa bakinta don ya ƙara mata soyayya, sai ya sa bakinsa a inda ta sa bakinta don ƙara soyayya. Me za a gaya mana? Me wasan kwaikwayo zai nuna mana? Me bature zai nuna mana? Idan da za mu tsaya mu yi aiki da abin da muka ji ɗin nan, iya wannan na yau, wallahi ya ishe mu rayuwa har ƙarshen rayuwarmu. Ya ishe mu mu gyara zamantakewar mu da mazanmu, ya ishe mu mu gyara zamantakewar mu da 'ya'yanmu, ya ishe mu mu gyara zamantakewar mu da ainihin kishiyoyi da ake zaune tare da su. Saboda haka nan duk wannan abubuwan da kika tambaya guda uku, ba wai kin tambaya ba ne dan baki san meye hukuncin su ba. Kowa ya san meye hukuncin zalunci, kowa ya san meye hukuncin tada fitina. Me na ukun? Satar kuɗin miji. Eh to, satar kuɗin cefa ne. To kin ga duk wannan kalmar sata, inda abin ya zama sata, miji duk abin da ya kamata ya miki ya miki, ya baki kuɗin da ya kamata a kula masa da gidansa, a yi masa abinci, a kula masa da 'ya'yansa, amma kuma bai da aminci tsakaninki da ke, tsakaninsa da ke, yana gudun in ya bar kuɗi. Yanzu da Allah matar da za ta zo ta samu mijinta tana laliban ajihu, ko ta ga wani abu ya ajiye ta ɗauke, da matar da za ta zo kullum in mijinta ya manta wani abu, da ka tafi ka manta kuɗinka da za a kai wanki, na ciccire maka ga ajihu kaza, na samo kaza ajihu kaza, ga sunan na tara maka. Kuɗinka da ka bari a ban ɗaki, ga sunan na ajiye maka. Ran nan za ka fita ka ajiye kuɗi, sai ainihin ka manta baka ɗauka ba. Saboda wadatar da Allah ya masa, yana iya manta da kuɗi mai yawa, kuma ya manta da su kenan. Dan Allah, da matar da ke sacewa, da matar da take irin wannan ɗabi'a ta nuna mijinta abin da ya manta, wacce ce ta cancanci ƙaunar mijinta? Wacce ce ta cancanci wato albarka daga Allah subhanahu wataala? Wacce ce ƴaƴanta za su koyi ɗabi'u masu kyau? Wannan ta ƙarshe ɗin. Saboda haka nan wannan tambayar kamar yadda na faɗa, kowa ya san amsar ta. To in so ke ki ji daga bakin malam, to ga malam abin da ya ce, wallahu alam.
Sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce, malam, da Allah a yi wa mata bayani, idan abu ya shigo gari aka ce ana ba da wani abu kyauta, kamar NGO sun zo suna ba da wani abu kyauta, ko wani ɗan siyasa ya shigo ana tsammanin za a samu kuɗi idan aka je wannan wajen, to mata da aurensu sukan zuwa irin waɗannan wuraren har su kwa a wannan wajen ba tare da sun dawo gida ba. Ko da za a yi musu magana ba za su ji wannan maganar da ake gaya musu ba. Ce to tun da kun zo malam, a yi musu gargaɗi akan wannan ɗabi'a.
To na so a ce wato tauraron zamani shine zai yi wannan bayanin, dan shi ya fi sanin yadda ake wa mata irin wannan bayanin. Amma dai ni zan so shi zai bayanin. Ni dan abin da zan ce kafin ya ce, irin wannan ya taɓa faruwa a unguwarmu. Wani ɗan wasan kwaikwayo ko Adam wane ne? Zango ya shigo sai ya sha ruwa na faro, da ya jefar da kwalbar faran, wallahi Allah kaɗai ya san matan da suka ji ciwo wajen ƙoƙarin wace ce za ta rabauta da samun wannan kwalbar da Adam Zango ya sha ruwa ya jefar. To ballantana kuma inda ake ba da wani abu, amma kamar yadda na ce, malam ya fi da sanin makamarku.
To farko dai ina addu'a Allah ya raba mu da talauci. Domin talauci yana daga abin da yake saka irin wayannan abubuwan suke faruwa. Kaga dan siyasa ya shigo zai dan raba wasu abubuwa, kaga mata an bazama. Tun safe ta bi layi, rana da dukanta, wata ma da goyo. Akwai wata ma wata haddare a kwana, akwai wata ma wajen kokowa dan yana bayan ta aka murtsike shi har ya mutu bata sani ba. To dan ma irin hakan ya faru. To kun ga wannan ba sai an gaya muku yana da hatsari ba. Ko haƙura ko koma zuwa ga Allah. Mata, abin da ya kamata ku mai da hankali a kansa shine ku koyi sana'a. Shi yasa ko ga a ƙungiya mun fito da program suna nan da dama na ya za a yi mata su koyi sana'a. Wallahi in kika san yadda ake koyan sana'o'i, ba yadda za a yi wai saboda wani dan siyasa ya zo abin ya lalace. Ku je Abuja ku gani, aka ce coci za su yi raba wani abu na New Year ko ranar Kirsimeti suka raba kyaututtuka, za ku ga mata, sai ga mace 500 a coci guda ɗaya.
Kuma musulmai, wata da goyo wata ba goyo, suna layi. Duk abin da ya kawo nan shine har yanzu mata ba ku gane muhimmancin yin sana'a ba. Yadda aka halatta wa namiji yayi sana'a ya samu kuɗi, kuma mata yi me an halatta muku. Matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi. Khadija matar manzon Allah yar kasuwa ce ko ba yar kasuwa ba ce? Ita ce ma take taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mata da suke ba mazajen su zakka. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud ita ke ba mijinta zakka. Ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ta sa a tambaya mata, ya halatta in ba miji? Yanzu a da sanda muke kanana, sanda muka tashi, ranar suna zaka gana dan kawo me dan ta goma shi ko dan gudunmuwa haka ake har hadawa. To wannan kayan da aka kawo ake har hadawa, to sai kaga yarinya sai a siya mata akuya jaririya. Idan aka siya mata akuya sai a fare mata kiwo. Kamin jaririyar nan ta zama budurwa ta isa aure, wannan akuyar ta tara kuɗin da za a yi wa wannan jaririya kayan ɗaki gaba ɗayansu. Akuya yaya nawa take haihuwa? Yaya biyu, wata ma sai da wasu. Ana iya samu kamin ta kai lokacin da za ta yi aure akuyoyin nan sun kai uku ko ₦500 ko 1000, sai ta tambaya ina ake samo shawara. In kin je gona ta yanzu ba za ki rasa kifi. Manajan yana nan, shi zai iya faɗi, ni ba zan iya faɗa ba. Ka ce ina matan nan take ne kan? A ce wace ce? Ka ce Victoria wacce take sai da gasa masara a nan gurin. Sai a ce Allah sarki, ai wani ɗanta ya zama menene menene a Abuja, yanzu ya hana ta wannan sana'a, ya saya mata gida ta koma. In aka ɗan ƙara daɗewa sai ganta da wata katuwar mota a rubuta mata L a baya, tana kokowa da mota wajen kwana. Ɗanta ya saya daga Abuja ya turo mata. Gidan ya rayu saboda ta iya me? Ta iya sana'a, ta yi sponsoring. Mu kuma da an ce mai gida ya mutu, yara hidai su zama marata, su zama abun tausayi. Daga nan Boko Haram ta kwasa, shi'a masu baƙaƙen hula su kwasa, 'yan siyasa su kwasa, 'yan tasha da 'yan daba, haka za a rarraba 'ya'yan nata. Ƙarshe su zame wa al'umma matsala a cikin rayuwa. To mata, babban abin da za ku yi, ku tsaya ku koyi sana'o'i, mazajen ku taimakon addini. Akwai mata da yawa da na sani a ƙasashenmu na Afirka waɗanda suke taimakon addini. Ga ana rama mun je wani gari abin da Faiko a cikin jamhuriyar Benin Republic. Taro aka yi na ƙasa da ƙasa, amma mata da wani malami Muhammad Kabir da ƙasar Benin Republic, mace guda ɗaya ita ta ɗauki nauyin tafiyar mu gaba ɗaya da masaukin mu da abincin mu da komai, saboda 'yar kasuwa ce, ta sha sunna ta ƙoshi kuma tana business. Ita ta ɗauki nauyin tafiyar mu gaba ɗaya, muka je muka dawo. Muna can sai ga wata hajiya Madina tana zaune a America, ta kira ni a waya, ta ce don Allah wannan taro da muka zo aka yi a Libreville a Gabon, ita 'yar Kamaru ce, tana so mu je Kamaru a irin wannan taron, da tiket da jirgi na maluma gaba ɗaya, da hotel hotel da abinci da komai, ita kadai ta ɗauki nauyi mu je a isar da saƙon Allah madaukin sarki. Akwai mata irin su Khadija da suka ɗauki nauyin da'awa, suna nan muna rayuwa da su a cikin al'umma, saboda suna me? Suna sana'a, suna business. Ina fata an fahimci wannan. To ke kin kare kullun daga alale, awara, sai kwaɗayi tsiya, ina soyayyen kifi, ina ragada da a sa a maka yafi a rataya. Wannan aƙida da Allah ku aje ta, mata ku zama masu mutunci da karamci. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah.